Bai san dalili.
Ni ina ɗaukan wannan a matsayin hassada fa. Saboda ko kwanan nan akwai wani da na gani ya yi wani posting. Abin da ya rubuta, abin da kawai ya kamata ka ce mai in ka ci karo da wannan post, in ma ya kamata ka yi magana kenan, shine kawai za ka ce masa "Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi." But amma da na shiga response ɗin da na ga su irin wa'innan mutanen da na kasa gane menene ra'ayinsa kan irin wannan comment.
Wallahi.
Su dole sai sun jawo attention ɗin mutane. Sai suka koma juya mai maganar. Suke ƙoƙarin mai da shi kamar ba ma shi da ilimi.
To kuma su ne ba su da shi ɗin, dan jahilci shi yake yana kawo wannan abu. So da ita kanta hassadar ai, da mutane sun santa, akwai abubuwan da ba za su yi ba saboda faɗawa a matsalar hassada. To ba su da ilimi a kanta, me hassadar ma ba su santa ba. Da haka da za su dinga kiyayewa. To jahilcin ya yi yawan da mutane suna yin abin da ba su sani ba ma gaba ɗaya. To ni shawarar da zan ba mu shine mu ma nutsu, hankalinmu ya dawo jikinmu mana. Mu san meye matsalar mu. Wani abin aka kawo taimakon mu zai, kuma sai mu zo muna sukar abu.
Gaskiya ne.
To kaga mu ba mu ma san ciwon kanmu ba gaba ɗaya, bare mu fuskanci wani abu wai shi matsalar da take damu. To ni kirana gaskiya mu ma nutsu gaskiya, kirana da zan yi wa mutanenmu, kan matasa zuwa gaba ɗaya al'ummar mu na arewa. Dan Allah mu yi wa kanmu faɗa. Mu nutsu mu ma san meye matsalar. Ni shine kirana. Mu daina duk irin waɗannan abubuwan, mu duƙufa wajen gano matsalar mu. Kafin ma mu, dan idan yanzu idan matsalar mu muka dama da rubutun, sai mu yi maganin ta.
Gaskiya ne.